Tashar Kundin Shahara.
Da dukkan alamu gobe in Allah ya kai mu za a yi wani abu a jihar Kano da Bahaushe yake cewa cikar kwari, wato jihar Kano za ta cika ta batsi tamkar babu masaka tsinki.
A'a. Eh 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 eh.
Kuma hakan zai faru ne sakamakon zaman gida da mutane suka yi babu shiga babu fita har na tsawon kwana 7, inda gwamnati yanzu ta bada damar fita a gobe Alhamis, wato daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 12 na dare.
Eh eh. Ki zo mi rawa. A'a.
Ana tunanin cikar da za a yi ba a taɓa samun irin ta ba a tarihin cikowar Kano, domin kuwa za ta iya finta lokacin da ana gobe za a sanya takunkumin hana shiga da fice, wanda shi ma an yi cika ta ban mamaki a cikin jihar Kano.
Fine girl, no pimples. She's looking simple.
Masu hali za su fita su yi sayayya ta kayan abinci da sauran kayan masarufi na yau da kullum. Sai dai abin tausayin shine talakan da bashi da cin yau bare na gobe.
Anytime when I see her, ita nake so a ɗaki na. So
Shin ko ta yaya a cikin 'yan awannin da aka bayar zai iya saida ɗan abin da zai saida har ya nemi abincin da zai kai wa iyalin shi? Misali kamar masu goge takalma, masu saida yalo, ɗata, mangwaro da sauransu. Allah sarki talaka bawan Allah.
Anyway that you know say now you I go die for. Rawa.
An yi kira ga mutane akan cewa gobe kowa ya kula da aljihunsa, domin ko su ma ɓarayi gobe za su fito su baza hajarsu, sai dai kawai fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
A'a. Eh eh. Ki zo mi rawa.
Tashar Kundin Shahara ta ɗauko muku wani bidiyo wanda hukumar shara ta jihar Kano ta yi amfani da wannan dama ta rashin fitowar mutane domin su share duk titunan da ke faɗin jihar.
To, sunana Sha'aya Abdulkadir Jibril, daraktan ayyukan yau da kullum na hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano, wato REMASAB. Kamar yadda masu kallo suke gani, wannan ɗaya ne daga cikin manyan tituna da suke ƙwaryar birnin jihar Kano, wanda wannan hukuma take amfani da wannan hutu da ake na zaman gida take bi saƙo da lungu irin waɗannan tituna da suke da wahalar aiki a lokacin da ake harkokin kasuwanci. France Road titi ne da kowa ya sani akwai harkokin kasuwanci mai yawa a cikinsa, wanda wannan yakan ba mu wahala mu samu mu kwashe share da ke wannan guri. To saboda haka sai wannan hukuma take amfani da wannan lokaci na wannan zama da ake a gida domin ta tsaftace wannan titi, domin dai ita hukumar dama abin da yake kanta shine samar da tsafta a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. To bayan wannan titi na France Road, wannan hukuma ta samu nasarar gabatar da irin wannan aikace-aikace akan titin Murtala Muhammad Way, wanda katafare gadan nan da ta ratsa 'yan kura ta bi ta kansa. So da saman da ƙasan wannan hukuma ta yi amfani da wannan lokaci ta tsaftace shi. Wannan bai tsaya nan ba, sai da hukumar ta gangara har kan titin Ibrahim Taiwo da suke cikin wannan ƙwaryar birnin jihar Kano, wanda suna da yawan gaske, kuma duk wanda ya bi waɗannan tituna a daidai wannan lokaci zai gansu a cikin tsafta. Titunan nan sun shafi kamar titin da ya taso daga gidan gwamnatin jihar Kano, da kuma titi da ya shafi fadar mai martaba sarkin Kano, da titi da ya shafi Zaria Road, da titi da ya shafi BUK Road, Gwarzo Road, da titi da ya shafi Ibrahim IBB Way, da titi da ya shafi Abdullahi Wase Road, da titi da ya shafi Audu Bako Way, da titi da ya shafi Lodge Road. Duk wannan titina ne wanda a kullum wannan hukuma akwai ma'aikatanta wanda ake amfani da wannan hutu na zaman gida ana share su a yau da kullum. Saboda haka ita dama hukuma ta tsaftace muhalli ta jihar Kano
Zaɓin raina, ni da ke sai mu je mu ci waina.